الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci, masallacin da ke cikin wannan jami'a ta jihar Gombe, Gombe State University, inda muke haɗuwa a yammaci na waɗannan ranaku na wannan wata mai albarka, ba don komai ba sai don karatu cikin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, wanda wannan wata dama wata ne na Alƙur'ani, wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Muna fatan abubuwan da muke na karatu, Allah ya sa mun dace da yardar Allah, kuma Allah ya ba mu ikon aiki. Muna karatu a cikin, mun je ƙarshen Suratul Hajji a karatun da ya gabata. Don haka za mu shiga Suratul Mu'minun insha Allah ta'ala. Za mu duba ayoyin Suratul Hajji gaba ɗaya a taƙaice kamar yadda aka saba, irin muhimman darussa da muka karanta, sannan mu shiga Suratul Mu'minun. Muna fata Allah subhanahu wataala ya samu dace. Turo tambayoyi. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum." Ya ce, "Nawa ne nisabin zakka, zakkar kuɗi?" Ya ce abun yana ruɗani, abun yana ruɗa shi. Wasu su ce miliyan 18 zuwa miliyan 19, wasu su ce miliyan 3. Ai ba wani wanda suke cewa kaza kaza, sai dai ko watakila masu kalanda, idan an riga an rubuta tun farkon shekara, lura da lissafin kuɗaɗen a wancan lokacin, wato sai kuma canjin kuɗi ya canja. Don haka dole in canjin kuɗi ya canja, nisabi zai canja. Shine yawanci abin da ke ta faruwa, da ke kuɗin ya fi yawan sauka, to nisabi zai rinka ƙara sama. Kafin mutum ya tara nerori su iso gurin nisabin, sai a ji cewa nerorin suna da yawa sosai. Amma dai wadda nake ga ɗazu ko jiya ne Ahmad ya turo, sai dai takarda ce wadda na ga an yi hotonta, babu signing akan takardar, shine ba mu ɗauke ta ta zama cikakkiyar takarda sosai ba, saboda babu signing. Suka yi rubutu, ina jin da ke sheke tace tambayoyi ya abu na kuma tun da ina son tambaye shi meye a sahihancin wannan takarda.
Babu sa hannu, babu stamp. Letter headed kuma dama kowa zai iya yi a jikin kowace paper. Aka ce Kano State Zakka and Hubsi Commission. Office address ɗinsu number 9 Airport Road, Kano. Ba mu da tabbas don babu sa hannun kowa a jikin takardar. To in har rubutun da suka rubuta da gaske ne, a cewa daga can ne, daga wannan Zakka and Hubusi Commission. Akwai wannan abu? A to, ina ga ba za mu karanta wannan abun ba sai ya zama tabbatacce. Sai ya zama tabbatacce. In Dr. Yusuf ya iso a Kano, nan Kano State aka rubuta. In Dr. Yusuf ya iso, ya turo saboda wata a cikin tacewan da ya yi, ya wata ga an tambaya akan O, ita wannan magana misali. Ok, na. Amma akwai commission na Kano State? A to, ta ta zama tsohuwa? Sai in ka san akwai commission ne. Ai, ba za ka zama a san cewa tsohuwa ce ko sabuwa ba. Babu date a jikinta. Akwai wannan commission din a jihar Kano? Ka san yawanci shi zamanin social media yanzu kawai a rubuta sai abu nan. Malami ko kuma ɗalibi irina yana zaune ko akan mimbari ko akan kujera irin wannan. Ita wannan kujeran tana da hatsari. Yawa zama a nan akwai tambaya ranar tashin alƙiyama. Kaga kawai ka ɗauko abin da aka ka gaya wa mutane, kai ka ɗauko, dole sai ka bincika kafin ka ɗauko. Shi yasa ba dama. Amma in ka san da ita commission ɗin, sannan muka tabbatar haka ne, to amma dai Dr. Yusuf watakila in ya zo, in ya yi bayani ya tabbatar, don ba saka, ba stamp, ba sa hannun kowa a jikin takarda. Amma ga bayanin zakka da nisabi da komai, bayanin canji din da sauransu. To kaga sai mun ji hakikanin abu. Allahu a'lam. Haka ba mu tantance ba a maganar nisabi, don kullun yana canjawa. Ba mu tantance ba, don haka wannan tambayar an santa insha Allah jinkiri ko zuwa gobe in Allah ya sa, ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan shi kuma bayan ya yi sallama ya yi addu'a ta alkhairi, sai ce yana so a ƙara bayani game da ilimin taurari. Da ya yi bayani akan game da ilimin taurari, sai kuma yi bayani a cikin takardar tasa cewa mutane da yawa a yanzu sukan je gurin mutane a yi duba musu taurari ko kuma a duba musu sa'a, ko in za su fara kasuwanci ko za su yi wani abu na harka ta rayuwa, sai sun je gurin waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, sai su musu ikirarin wannan ilimin taurari ɗin cewa sun duba musu. Yawa, wasu su yi abun akwai sa'a ko rashin yin abun akwai sa'a. Dama ilmin nujumi wa ilmin shar'i Muhammad, ilimin taurari da ilimin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai wasu abubuwa ne wanda suka yi hannun riga. Da yawanci ya kare ne kawai akan maganan duba al'azlam da muka karanta a baya, ai abun da a jahiliya suke yi kenan. Mutum zai tafiya a duba a gani akwai sa'a ko ba sa'a, ko a jefa kibau, ko a duba taurari. Wannan abubuwa ne ilimi wanda zai iya kaiwa zuwa ga shirka kai tsaye, shiga haƙƙin Allah a yi wanda ba haka. Don haka wannan wanda duk zai yi abu mai muhimmanci, du'aul istikhara shine. Wanda kuma ba shi da lafiya ne na ya samu masu magani, babu sabon Allah, abu kaza magani ba, wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Don irin wa'annan abubuwan mutum zai yi abu yana neman sa'a ko a gano masa akwai sa'a ko rashin sa'a, wani an koma wani harka daban ta shirka da bokanci da fadawa cikin bata. Allah ya kiyaye. Wannan bayan ya yi sallama, ya ce tambayarsa a nan ita ce, shin malam akwai wata riwaya ne da ta zo cewa idan mutum ya zo jona sallah yayin kabbaran farkonsa, ɗaga muryansa, saboda wani lokaci mutane suna yin haka. Babu wata riwaya, sai dai kawai watakila rashin sani ne, riwayar rashin sani in akwai ta. Haka mutane zaka ga mutum ya zo, in ya shigo masallaci, Allahu akbar, in liman yana sujjade, waɗanda suke sujjada tare da liman sai su ɗauka liman ne dago, sai kai mutum ya yi kabbara da ƙarfi. Wanda idan mutum ya zo, iya shi ake so ya jiyar da kansa, Allahu akbar, shikenan. Wanda ake so ya ɗaga murya a masallaci shine liman. Ana so kowa na cikin masallacin ya ji muryar imam. Shi yasa ko da microphone za a sa a gurin imam, ya kamata a sa microphone in yayi Allahu akbar, domin da shi ake koyi. Inna ju'ila al-imamu li yutamma bihi, idza raka'a farka'u, da zaran yayi ruku, idza kabbara fakabbiru, da zaran yayi kabbara ku yi kabbara. Da shi ake koyi. Don haka yana daga cikin kurakuran wayansu, sai a bawa wani bawan Allah a bayan liman microphone, sai liman ka jina Allahu akbar, iya wannan mutum ne yake ji, sai wata kuma ce Allahu akbar, to sai ayi koyi da wancan ba liman ba, sabanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Liman ne ya kamata yake da microphone. Aka ce Allahu akbar, wasu za su ce ai a Makka da Madina ma ana daga murya, amma in ka ji za ka ji microphone a gurin imam yake, microphone kuma a gurin wancan. Don haka duk kabbaran da liman yake a Makka ko Madina, kowa yana jinta. Don haka da liman ake koyi. Wancan dai yana daga murya ne kawai, shi kuma saboda wata siyasa da ta wuce a wasu shekaru a baya ya sanya ake wannan yawa, saboda wani uzuri da ya sanya ba za su ce za a abun nan ba a yanzu. Amma malaman su da duk manya-manyan malaman duniya sun tabbatar da shi. Don haka ya kamata in mutum ya shigo masallaci ya kabbara a hankali iya yadda zai jiyar da kansa. Haka kuma in wasu kawai sun tsere shi, in ya tashi yana karatu ba sai ya daga murya kowa yana ji a masallaci ba, a iya jiyar da kansa shikenan ya isan masa. Yace sannan kuma yana son a jawo hankalin jama'a a masu yin gyangyaɗi a lokacin da ake gudanar da huɗuba. Wani yakan fitar da iska, in ji shi, ba tare da ya sani ba, kuma in an zo tsaye da sallah yakan ya jona sahu ko kuma ya hau sahu ya rubuta. Idan har mutum ya ji wani ya fitar da iska, shi wancan ba tare da ya sani ba, in tashi sai mutum ya gaya masa ce a gaskiya alwalan ka fa ta ware, lalle ina da tabbacin alwalan ka ta ware, a ji a sake alwala, shikenan. Ba sai an zo nan da shi ba. In dai mutum ya fitar da iska kuma mutum ya ji a lokacin, to ya zama wajibi, don shi watakila lokacin yana gyangyaɗi ko yana bacci. Amma wanda ya gyangyaɗi haka wanda bai fita daga hayyacinsa har zai iya yin wa'annan ba, baya warware masa alwala. Gashi nan a cikin Ishmael ko Ahalari ne ma annu'as, idan yayi nauyi, idan yayi kaza, duk aka rinka lissafi malamai don su gane, don su tabbatar wa mutane abin da zai sa su sake alwala ko kuma abin da za su iya ɗora sallah a kai. Wallahu alam. Don haka in mutum ya ji wani iska ta fitar masa, sai ya gaya masa, saboda watakila shi gyangyaɗi ya yi masa nauyi kenan a wannan lokacin, ya zama bacci. Wallahu alam. Na ƙarshe wannan ya yi tambayoyi, ya ce a kan kasuwanci. Na farko yana tambaya akan cewa, mazmuni abin da tambayar take faɗa, idan ya sayo kaya, kayan kuma sai kaya ya tashi, idan ya ce zai sayar abuna, idan ya sayo kaya sai kaya ya sauka, idan ya ce zai sayar kayan nasa zai faɗi zai sayar a faɗuwa. Idan kuma bai sayar ba, mutane za su je wurin wayansu ƴan uwansa su saya haka ne ma. Idan ciniki, idan ai dama kasuwanci ya ƙunshi asara da riba. Yawa, ran da mutum ya saro kaya, a in sun je sarowa za su samu, za su sha wahala. A wannan ba dalili ba ne. In mutum ya sayo kaya a farashi na ƙasa, ya kamata ya sai da shi cikin sauƙi, saboda a farashi na ƙasa ne. Idan ya sai da shi cikin sauƙi, to kaga ya ce Idan zai sai da shi cikin sauƙin, hatta abokan kasuwancinsa wai za su zo su saya a gurinsa su je su sayar. To sauƙi za a yi tururuwan zuwa gurinsa, ya je so ya sayar cikin sauƙi, ya je so ya sayar cikin sauƙi, ya fi ya yi tsada kafin ya sayar ya ɗau lokaci. To amma sai dai 'yan kasuwa za su ce, wata ran an taɓa kusan wannan tambaya ɗin akan man fetur a nan masallacin, sun kai shekaru ya fi 5 ina ga ko kusan 5. Da aka tashi daga baya sai wani ya bugo waya, ɗan kasuwa, ya ce ai shi tun ana ansa tambayan ya san malam ba ɗan kasuwa ba ne. Yanzu ga yadda man fetur yake, ga yadda in sun sayo kaza, ga kaza, ga kaza. To wannan duka ba zai sa in mutum ya sayo kaya arha kuma ya sayar kaya sai ya tsega shi tsada don kaya ya tashi ba. Yau mutum ya sayo kaya yau arha, sai kayan ya farashi ya tashi da yamma. An sha wahala a 'yan shekarun baya a nan a ƙasar nan, sai kaga farashin abu da safe daban, da rana daban, da yamma daban. Kana zuwa shago, duka wannan musiba ce ta zo ta same mu, amma Allah ya kawar da ita yanzu. Saboda haka irin wa'annan 'yan kasuwa da za su ce da barbaru ne suke yi, gaskiyar magana in an saro kaya cikin sauƙi to dole a sai da shi cikin sauƙi, shine adalci. Yawa maganan in za a je a saro da tsada kuma, in aka saro wa mai tsadan sai a zo a sai da shi da tsada daidai da irin yadda ya dace. Yawa abu na wanda muka sani a nan, a wata shekara an taɓa faɗa akan mimbari an wanda yake yawancin tsohon kaya da tsohon sari da sabon kaya, San Hussein yana yin wannan. Abu ne za ka ga an je an ce ga kaya, wannan tsohon sari, wannan kuma sabon sari. Wannan jazahullahu khairan, in ya dage da yin haka insha Allah muna fatan alkhairi. Hakan yafi dacewa, a sai da sabon kaya a bisa tsadansa gwargwadon daidai da ribar da ya dace. Tsohon sari a sai da shi a tsohon sarinsa a bisa riban da ya dace, mutane su samu sauƙi. Amma da yawa 'yan kasuwa ba su fa yake yin wannan ba gaskiya. Allah sa a dace. Yawa wannan shine daga ƙarshe ya ce yayi sahur ne sai ya ji zuciyarsa tana tashi, da haka sai ya ci namijin goro. Da ya ci namijin goro, bayan ya gama sahur ya yi alwala ya je masallaci, amma har ma an riga an yi sallah kenan, amma sai yakan ji ɗaci-ɗacin wannan wato namijin goro, tare da cewa har ya yi buroshi kamar yadda ya faɗa, ya wanke bakinsa da buroshi, sannan kuma yakan ji ɗaci-ɗacinsa. Wannan baya karya azumi. Wanda duk ya ci wani abu mai zafin zama, ko mutum ya shafa kwalli a daddare, ko ya shafa kwalli lokacin sahur, musamman mata da suke amfani da kwalli, sai ko kuma maza wanda suke amfani da kwalli ko na magani ko na sawa bisa babu laifi cikin haka, maza da mata. To wanda yake mu'amala da kwalli ya sa sai kuma ya kasance bayan gari ya waye, in yayi kaki sai ya ga kwalli a ciki, wannan duba baya karya azumi. Ko mutum a masa allura, Allah ya sauke, da daddare ya tashi da azumi, kuma sai yana jin makakin wannan maganin da aka masa allura, duk wannan baya karya azumi. Hakanan wanda ya ci namijin goro, sannan kuma da safe sai yana ji bayan ya riga ya kurkure bakinsa ya yi komai, a wannan duka wannan baya karya azumi, wallahu ta'ala ala. Haka za mu ci gaba da karatu a suratul hajji. Idan aka duba aya ne wanda farkon sura din ta yi magana akan tashin alkiyama, wanda Allah subhanahu wataala ya magana mai zafi mai kuma razanarwa, wanda ke tabbatar da tashin alkiyama abu ne mai wahala. Mun karanta haka, mun karanta a cikin ayoyinta Allah subhanahu wataala ya bayyana matakai na halittan ɗan adam, yadda za a halicci ɗan adam daga digon mani ya koma gudan jini ya koma tsoka, a fidda masa rai. Duka wannan don Allah yana tabbatar wa mutane zai tada mutane bayan su rasu. Duka dai bayani ne akan tashin alkiyama. Mun karanta Allah ya tabbatar cewa tashin alkiyama tana nan tafe, babu kokonto cikinta. Allah ya bayyana mutane akwai wanda zaka ga maganarsa akan harce, kullun yana jayayya da haƙoƙin Allah ba tare da ilimi ba. Akwai mutane waɗanda suke rikici akan wasu koma bayan Allah suke karewa, suna faɗa da waɗanda suke kare Allah. Allah ya buga misalansu daban-daban. Allah ya bayyana cikin sura, mun karanta, wanda kaman yake shirka, wanda yake shirka yake haɗa wani da Allah, tamkar mutum ne ya hau sama ya subuce ya faɗo.
Wato yadda irin wahala da bala'in yadda aikin, yadda mutumin zai wargaje, to haka aikinsa zai wargaje mai shirka. Sannan mun karanta ayoyin da suke magana akan masu kusuma biyu, irin abune waɗanda suka yi mubaraza a yaƙin Badar, Hamza da Ali da kuma Shaibat bin Rabi'a, Utbah bin Rabi'a da Walid bin Utba, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ambata hazani khasmani, ko kuma hazani khasmani kawai abu ne wanda ya shafi kafirai da muminai. Mun karanta yadda Allah subhanahu wataala ya magana akan wato ai aka nusar da Annabi Ibrahim ga ɗakin, gurin ɗakin Allah, da kuma yadda aka umarce shi ya yi shela, aka yi shela da zuwa aikin hajji, mutane suka yi ta ansawa. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan muhimmancin kwanaki 10 na farkon Zulhijja, da kuma kwanakin Arfa da ranar sallan layya, da kuma kwanaki 3 bayan sallan layya, da kuma yanka dabba a ranar layya, ko dabba hadiya ko dabba ta wato layya. Duka waɗannan mun karanta a cikin sura ɗin. Mun karanta Allah subhanahu wataala abin da yake so a gurin mutane shine kyakkyawan niyya lokacin da za su yi layya ko za su yanka hadaya ko za su soke hadaya. Amma wai maganan cewa naman ko kuma jinin kamar yadda ake zubawa gumaka, Allah subhanahu wataala ba haka ya umarci bayinsa da yi ba. Sannan mun karanta Allah ya ba da labari inda yake tasliya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa in an ƙaryata shi ya sani an ƙaryata annabawa da yawa kafin shi, irin su Annabi Ibrahim, Annabi Lot, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, mutanen Madiyana, duka an karanta. Sannan Allah subhanahu wataala ya bayyana matsayin ganin ana ganin nisan tashin alkiyama bata faru ba har yanzu, musamman kafirai haka suke gani, amma duk mumini ya san har yanzu tsoron ta yake yi, don ya san za ta faru. Muna da yaƙini za a yi tashin alkiyama, amma kafirai mushrikai suna kokonto, suna ga kaman yayi nisa, inda gaske ne ya bai faru ba. To shine Allah ya tabbatar da cewa ini a gurin Allah kamar wato kamar shekara 1000 ne a kirgen bani Adam. Wannan ke nuna abu ne mai nisa, amma a gurin Allah ba wani abu ba ne, abu ne mai isowa take. Sannan Allah ya yi alkawari ga bayinsa muminai shigar da su aljanna, zai azurta su arziki kyakkyawa shine shiga aljanna, kuma Allah ya yi alkawarin shigar da su aljanna din, da kuma lalle Allah subhanahu wata'ala shine khairur raziqin. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi saukar da sauƙi da rukhsa ga muminai waɗanda aka takura su har suka yi yaƙi a cikin ashhurul hurum. Allah ya yi musu afuwa kamar yadda ya faru sababin saukan aya ɗin lokacin da ake karantawa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi magana cewa shi ke kame sama daga faɗowa akan ƙasa, wadda har aka ambaci addu'ar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, in an sifanta Allah da kamanta Allah da wannan sifa da suna nasa, yakan ba wa mutum kariya daga masu nufinsa da mugunta ko nufinsa da sharri, kamar yadda aka ce a duba irin su Hisnul Muslim da kamar Kitabul Azkar na sauran littattafai a siha da kuma sunan. Sannan an karanta irin yadda Allah subhanahu wataala ya misalta shirka da mushrikai da ababen da ake bautawa koma bayan Allah da matsayinsu, ko kuda ba su iya halitta. Sannan kuma koda za su halicci, ba ma halittan kuda ba, kuda ya ƙwace abu gurinsu ma ba sa iya karɓowa. To duka wannan don a nuna walakancin ababen da ake komawa ake bautawa koma bayan Allah, ma'ana walakantuwar matsayinsu. Wannan shine Suratul Hajji. Daga ƙarshe ta cika da ayoyin da suke magana akwai sujjada a ciki da matsayin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shi Annabi Ibrahim malamai sun yi saɓani wajen fassarawa cewa Allah shi ya zaɓi musulmai ya sa musu suna musulmai. Yawa Annabi Ibrahim ba shi ne ba, fassarar da ta filin jaye kenan, kuma zahirin aya ya nuna kamar yadda malamai suka tabbatar. Sannan Allah ya ambaci Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban wajen tabbatar da cewa in neman aƙida da tauhidi da tabbatuwa, to addinin Annabi Ibrahim da millar Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya faɗi: inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin.
Allah ya tabbatar da haka, shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sannan Allah subhanahu wataala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam gurare da yawa da riko da millar Annabi Ibrahim, saboda matsayin tauhidi a gurin Annabi Ibrahim, wato shugaba ne wato akan tauhidi. Wannan shine sura ta cika da su da bayanai akan haka, da kuma umarni da tsaye da sallah, da umarni da ba da zakka, sannan da umarni da riko da addinin Allah, riko na gaskiya, da kuma sanin cewa Allah shine majibincin al'amuran waɗanda suka yi tawakkali gare shi, kuma madalla da abun tawakkali majibinci shine Allah, madalla da abun taimako shine Allah subhanahu wataala. Da wannan aka zo ƙarshen suran a darasin da ya gabata, don haka za mu shiga aya ta farko sura ta Suratul Mu'minun insha Allah ta'ala a wannan lokaci. Muna fata Allah ya samu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am, masha Allah. Wannan sura yanzu mun samu tabbaci a tambayar da muka karanta ɗazu ta maganar nisabi, insha Allah za a karanta ta gobe in Allah da muna raye, cewa shi Dr. Yusuf ya ce is genuine, ya ce is genuine, bai faɗa da Hausa ba. Da na tambaye shi na ce wannan takardar tana da, ya ce is genuine. So ma'anansa kenan tabbatacciya ce. Na ce akwai commission din a Kano? Ya ce eh, akwai commission din a Kano. Na ce takardar ba stamp? Ya ce eh, amma tabbatacce ne. To don haka gobe za mu karanta ta insha Allah muna raye. Yawa. Allah subhanahu wata'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce qad aflaha almu'minun. Haƙiƙa mu'minai sun rabauta, sun riski babban rabo. Idan ka duba farkon suran a ƙarƙashin littattafan tafsirai, Alhafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da sauran wasu tafsirai haka sun ambata a cewa wannan lokacin da Allah ya halicci aljanna ya tanada ta, sai ya ce mata i magana. Aljanna da ta ga ita kanta yadda Allah ya shirya ta, wasu riwaya suna nuna sai ta tambayi Allah, ta ce wai ni ɗin nan kam na waye? Sai Allah ya ce na bayi na muminai. To sai aljanna da za ta ce qad aflaha almu'minun, ha lallai muminai sun kure wajen rabo, muminai sun kure wajen rabo. Ita kanta aljannan ta jinjinawa waɗanda za su samu abin da yake cikinta.
An yi ta maganganu da riwayoyi daban-daban a ƙarƙashin wannan lafuza ɗin, suna nan da yawa. Alhafiz Ibn Kathir ya yi ta kawo su da riwayan wani da riwayan wancan, wancan mursal ne, a wancan hasan ne, wancan kaza ne. Amma in ka tara taron riwayoyin, kana iya faɗin wannan kawai sai a tsaya daga nan. Da Allah ya ce qad aflahal mu'minuna, haƙiƙa tabbas mu'minai sun rabauta. To su waye mu'minai? Yanzu mu'minai sun rabauta, dukan mu nan kowa yana kwaɗayin ya ji Allah ya sa yana cikin wanda suka rabauta. To Allah ya sa mun dace. To sai Allah ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un. Su mu'minan yanzu ga sifofinsu, su ne waɗanda fi salatihim, a cikin sallolinsu, khashi'una, suna masu khushu'i. Malamai suka ce da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam in suna sallah, mutum yana iya daga kai ya ga sama, mutum yana iya duba gefe. Amma daga wannan ayan ta sauko, qad aflaha almu'minun, tun daga wannan ranar sai sahabbai suka wayi gari in mutum yana sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su kalli inda za su sa su kaskantar da kai cikin sallah, ta yadda in mutum ya kabbara sallah, ko a cikin duhu aka hango shi a tsaye, an san wancan yana wani abu mai mahimmanci, ya tsaya hankalinsa gaba ɗaya ya koma zuwa ga abin da yake. Makar mutum yana sallah ya duba nan, ya duba can, ya shafa can, ya yi mai da sauransu. A allazina hum fi salatihim khashi'un, khushu'i a cikin sallah shine yake kawo, wato ma'ana ya tattaro nitsuwa, ya tattaro mai da hankali, ya tattaro komawa ga Allah gaba ɗaya, kuma shi yake ƙara wa domin mai sallah yana ganawa ne da Ubangiji. Idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, mutum ya tsaya ne gaban Allah. Shi yasa zaka ga koda a askari yana ce almusalli yunaji rabbahu fa alaihi an yata'ahhaba lidhalika bil wudu. Mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa, don haka ya kamata ya tattalin alwala, ya tsarkake kansa. Mutum ya tsarkaka, ya daidaita, ya taho, ya zo ya tsaya, ya kabbara. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Kar a sa riga mai najasa in za a je sallah. Akwai wanda zaka samu ko suna sana'o'i a guraren sana'o'insu, a can kuma suke sallah. Da mutum ya kamata ya samu wata 'yan riga mai rufe asiri. Wani zaka ga a gurin sana'arsa ya rigar da yake sawa in ka gan shi ba za ka gane shi ba. Wata mai yankakken iyalan, saboda sana'a da yake watakila ta zufa ne, da ɗan wata abuna hakan nan, da wani wando hakan nan. To an yadda sana'a yake, amma in dai azahar ta yi za a je sallah, to a samu wata mai kyau kuma wannan sai a ɗora akan wannan. Matukar wannan kawai da dama tsarkakakkiya ce, sai a ɗora akan wannan, mutum ya fito ɗan tsaf. Saboda me? Zai je ganawa da Allah. Can yana sana'arsa, watakila sana'a ce ta shafi ko da dotti, ko kuma sana'a ce ta shafi ƙarfi da ɗawainiya da sauransu. To ya kamata mutum yana da wata riga a inda yake, a garejinsa ko a masana'antarsa, in aka kira sallah sai ya soma shiryawa, sai ya shirya ya je da tsaf-tsaf, domin zai je ganawa da Allah. Domin in dai har za a ce a mutum zai gana da Allah bai shirya ba, yanzu inda wannan yana cikin wannan sana'a, sai aka ce mai anguwa yana kiranka, za ka ga yaran canja, sai ya ɗan gyara tunda mai anguwa ne, ko da kuwa makwabcin mai anguwa ne. Amma sai ga mutum ba hula, ba wani abu nan, kawai ba tsari hakan nan dai ya fita zai je sallah. Kuma yanzu a je sallah, in hula cikan ado ne, to me yasa in za a je sallah ba a cika ado da ita? Riga wanda take mai dan dama dama mutum ya sa. Wata ran akwai wani kwanan nan a cikin Disamba nan, shi yake sallah a wani masallaci kamar musalla haka, masallaci ne dai sun rufa sun yi komai a Abuja. Kullum sallan asuba zaka ji karatunsa, masha Allah, amma kullum ba hula, kuma da manyan mutane da yawa suna bin sa kusa da inda na sauka. Kullum in je sallan asuba sai ga shine limami sallah. Sai ranar da aka fita, sai na dan fita da wuri, muka dan kama hanya, yana tafiya sai na dan masa sallama, an ce bayan mun gaisa, an ce kai, amma gaskiya masha Allah karatun Alqur'ani dai gwargwado, ko da ke akwai dan ƙananan kura kura kura, amma in ba irin su gwani su abunan gwani Tahir masu musabaka ba, ba za su damu da wannan Abu yana da daɗin murya kaman Shuraim, muryan Sheikh Shuraim yake. An ce to abu na, amma sai dai matsala kullum kai ba hula. Ni tun da na zo nan kusan kwana na huɗu kullum ba hula, kuma kai ne limami. Ya ce in an yi sallah da hula, in an yi sallah ba hula ba ta yi ba ne? Ya ce a ta yi. Sai ku zo kuna yi wa mutane maganganu abunan an yi sallah don na zo ba hula wani abu ne kaza kaza. Ya yi ta faɗa, ya ce abunan kawai sallah ba hula ba wani abu ne, da haka ka in je in yi karatu. Ya ce to shi kenan. Sai ni kuma kasan akwai wani sashi wani sai yan boko boko sai su motsa maka. Sai na ce masa suna na Farfesa Tahir Ibn Ibrahim. Sai na sallama da shi na tafi. Na ce farfesan kawai, sai na tafi. To sai biyo na ce assalamu alaikum, ni kuma na yi ni ma raina ya ɓaci a lokacin. Sai na tafi. So watakila abun da ya biyo ni ma kila zan fake ne a bayan VC ni ma. So idan za ka yi magana da mutum ya keɓe ka, ya yi maka nasiha, wata yana abu na yanzu don in an yi sallah ba hula ba a ce sallah ba ta yi ba, amma kai ne jagora. Yanzu a take a wannan lokacin da za a ce wane yana kiranka, sai ka je ka sa hula, inda wani babban mutum ne. To tunda kai ne jagora, ai ba mu ce sauran mamu muka je muna ta ce musu me yasa ba hula ba. Saboda kuma an ce abu nan. To haka yawanci idan mutane suna cikin tashe suna da irin wannan matsala. Yau shi yana ga kawai ba dama. To kuma in ka dan ɗauko wani abu kuma na ka san maganin zaman duniya kenan. Yawanci in ko rubuta sunanka za ka yi, in yawanci na saba rubuta sunana, abin da na sani Ɗahiru ne, don haka baban mai ke kira. Amma in na je gurin maganin zaman duniya, da kan sa Prof a baya, sai in sa Prof. Amma in je don a cikin nan ne kawai in rubuta Ɗahiru Ino Ibrahim. Yau nan duk na ce Ɗahiru Ino Ibrahim ba damuwa. Yau amma in kai wani guri maganin zaman duniya, yau sai ka sa Prof. Yawa yawa, kai yawanci mutane sai a hankali. Yawa, Allah ya sauke. Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke khushu'i. Mutum ya maida hankalinsa zuwa ga sallah, ya shirya in zai je sallah. Yawa, alal aqalla ka dan fita da kamala daidai gwargwado domin ganawa da Allah. Yanzu idan aka ce ciyaman na dokar gama yana kiran mu nan, akwai waɗanda na san sai sun bi ta gida kafin su same mu a can, saboda ba su gama shiryawa ba. To me yasa zuwa gurin Allah ba za a dan daidaita ba? Lokacin sai mutum ya daidaita ya je gurin Allah. Ba a ce sallah ba hula ba ta yi ba, a'a, amma cikan kamala, wannan da hula wannan ba hula suna da bambanci. To in za a je gurin Allah, me yasa ba za a yi yanda ya kamata ba? Kuma a yi khushu'i. Ana sallah ana wasa, ana sallah ana kallon can, ana kallon can, duk bai yi ba. Khushu'i shine a tabbatu cewa lalle an san gaban wanda ake, shine rabbus samawati wal ard. Wallazina hum 'anil laghwi mu'ridun. Su sifa ta mu'minai da Allah ya sake ambata, wallazina hum sune waɗanda 'anil laghwi mu'ridun, game da yashashiyar magana. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce tana iya kunsan hatta shirka, magana ta shirka, tana iya kunsan magana ta zalunci, yana iya kunsan dukkan yashashiyar magana. Ma'ana muminai na ƙwarai ba sa zama su yi magana ta ƙarya. Magana ta ƙarya ba yana daga cikin lago. Magana na wasanni da sharholiya yana daga cikin lago. Muminai na ƙwarai ba za ka ji suna ashar ashar a fili, suna wancan yayi yashashiyar magana. Muminai na ƙwarai ba za ka ji suna yashashiyar magana a cikin jama'a ba. Akwai waɗanda za ka ga sukan kau da kunyansu, ka ji suna magana wanda bai dace ba a cikin jama'a, su faɗi sunan wani abu ko sunan wata abunan wani halitta a jikin mutum, ko sunan gurare wanda suke private part na mutum, ka ji ana abunan. Akwai masu salle sai da magunguna, za ga mutum da lasfika yana tallan magunguna, wani sa'i sai ka ji kunya abin da yake faɗa. A muminai ba sa yin wannan, wannan bai dace ba, Allahu ne wannan. Sannan dukkan yashashiyar magana mutum ya zamanto mai kamewa, kare ya zamanto mai faɗan maganganu waɗanda suke na batsa, maganganu na rashin kunya, maganganu na rashin mutunci. Duk wannan a muminai ba sa wannan. Wallazina hum anil lahwi mu'ridun.
Mutum ya zamanto wa idza marru bil lagwi marru kirama, haka Allah ya faɗa. Muminai can ma Allah yana faɗan sifan ibadur Rahman, bayin Allah na ƙwarai, tantattattun bayin Allah. Su ne waɗanda in suna tafiya, wa idza marru bil lagwi, in suka wuce da lagu, ana yashashiyan abubuwa ko an haɗu a can ana kiɗa da batsa da rawa da maza da mata da sauransu, su marru kirama, ba sa ma yawan kallon gurin don ma wai kar sha'awansu ya je ga wannan. A suna wucewa kawai kiraman da daraja. To haka nan wallazina hum anil lagwi mu'ridun, suna bijirewa in aka yi magana ta lagu, ta yashashiyar magana, mutum ya kauda kai, kar ya sa baki a ciki. Amma akwai mizah, wanda kuma wannan wasa ne haka, zolaya tsakanin mutane, wanda kuma hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi da sahabbansa. Wani sai yayi zolaya da sahabbansa, wani sai kuma ya kira wani daga cikin su ya ce ba mu labarin jahiliya. Wannan yana ba da labari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi dariya hatta tabdu nawajizahu, har turaman haƙwarinsa su fito fili yana dariya. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, sai ya zama sunna ne in mutum yayi. Don haka irin miza, dan dariya haka abu da sauransu, ya dan tsokani wannan a cikin abunan mutane da sauransu haka nan, wannan babu laifi cikinsa. Amma yashashiyar magana ta ba mutane suna ji ba, muminai suna nisanta wannan, suna bijire wannan. Sifa ta bayan wannan, Allah ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda lizzakati, game da zakka, a bisa wani ƙauli, domin suka ce sura ce makiya, wajabcin zakka kuma ya sauka a madaniya ne. To don haka a nan da aka ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, ana nufin tazkiyatun nafs, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa nafsin wa ma zakka, wa nafsin wa ma sawaha, menene, qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha, zakka nafsahu, yawa ya rabauta wanda ya tsarkake kansa. To su suka ce a nan zakka a nan ana nufin wallazina hum lizzakati fa'ilun, wato tsarkake kai, tsarkake zuciya. Sashin malamai kenan. Sashin malamai kuma suka ce a'a, wallazina hum lizzakati fa'ilun, asalin zakka an wajabta ta tun a Makka, amma rarrabe cewa nisabin kaza shine kaza da yin kaza lokaci kaza, wannan shine ayoyin Madina suke tabbatarwa. To don haka idan aka ce wallazina hum lizzakati fa'ilun, bai warware ba, ma'ana bai zama warwara ba, ma'ana su ne waɗanda suke aikata zakka, suke ba da zakka, domin an wajabta zakka tun a Makka. Don haka sai wannan ayan sai ta shiga kenan, kamar yadda ayan Suratul An'am, Suratul An'am ma ai Makkiya ce, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar da zakka a cikinta, kamar yadda ake fidda zakkan kayan gona da sauransu. To amma warwarewa da nisabi da sauransu shine ayoyin madaniya. Don haka wallazina hum lizakati fa'ilun su ne waɗanda suke ba da zakka. Muminai na ƙwarai suna fidda zakka. Sau da yawa ana samun kuskure, mutane sai su rinka sakaci wajen fidda zakka, ko kuma in sun zo fidda zakka sai su ɗauka kawai wani abu za a ɗauka daga cikin dukiya a ba wa'yansu talakawa su raba, ko kuma a tara wasu mutane a rinka raba musu. A'a, dole sai mutum ya yi lissafi nawa ne dukiyarsa. Idan ya yi lissafi nawa ne ya kamata ya fitar a cikin dukiyarsa lokacin da ta kai nisabi, to za a kasa ta 40. Kashi ɗaya a cikin 40 shine zakka, za a bayar ga mutanen da Allah ya ce a bawa. To dole sai mutum ya zauna ya yi lissafi taro sisi da iya yawan kuɗin da ya mallaka yake juyawa, sannan ya fidda wannan kashi ɗin. To idan mutum ya yi sakaci, bai diddige ya fidda abin da ya dace ya fitar ba, sai ya rage, to zakkarsa ba ta yi ba, zakka ba ta yi ba. Don haka dole a san wannan fidda zakka, dole sai mutum ya bi lissafi ya tabbata, e lalle ga kuɗinsa nan. In dai ya iya ƙoƙarinsa amma aka samu kuskure, to wannan Allah yana iya yafe masa. Amma an bi diddige, an duba, an ga ya abin da yake da shi, to sai fitar. Sannan fidda zakka wajibi ne a ba da ita ga mutanen da Allah ya ambata. Ba a fidda zakka ba wanda aka ga dama. Wani baka tantance cewa yana cikin waɗannan mutum jinsi mutum takwas ba, sai kawai mutum ya bashi, ko don sanayya, ko don sabo, ko don wani abu, bai halatta ba, zakkar ba ta yi ba. Dole ana bin mutum bashin wannan abun da ya bayar ga wancan mutumin. Don haka dole ne a san suwa ake bawa, nawa za a fitar, yaushe ya kamata a fitar.
Fidda zakka da zaran lokacinta yayi, mutum bai fitar ba, ya so ya koma cikin sabon Allah. Idan Ramadan ne cikan shekaran mutum, to dole Ramadan yana yi ya fidda zakka, kar ya jira sai an shiga Shawwal. Idan Sha'aban ne lokacin fidda zakkarsa, kar ya ce yana tsammanin falala na Ramadan, bari ya jinkirta zakkan sai Ramadan tukunna ya fitar. Wannan laifi ne. Falala ya kai sadaka ta fi sabilillah wanda zai daga kuɗinsa, sai ya kai ta Ramadan. Amma zakka wadda ta zama ta wajibi, in Sha'aban ko Rajab ya zama shekara ta cika, to dole ya fidda su ana. Amma ya halatta za a iya fidda zakka wata ɗaya ko wata biyu kafin lokacin ta yayi, suna cikin halin talauci ko suna cikin halin kakanika. Su Abbas radiyallahu ta'ala anhum sun fidda zakka wata 2 kafin lokacin kuɗi, wata 2 ko wata 1 kafin lokacin zakka ya halatta za a iya fitarwa don mutane su samu sauƙi. Amma jinkirtawa lokacin yayi a ce a bari mu jira sai lokaci kaza, wannan bai halatta ba. Sai wanda yake lissafi, ana ta lissafi, ana ta lissafi, dukiyar bata gama lissafuwa ba har aka shiga wata ya zarce, to wannan wasu malamai suna cewa yana da uzuri. Don haka wallazina hum lizzakati fa'ilun. Sifa na gaba, wallazina hum li furujihim hafizun. Mu'minai su ne waɗanda li furujihim, game da farjojinsu, hafizuna, suna kiyayewa. Matasa mafi rinjaye ko da ma manya dattijai, wasu shedan yana rinjaye a kansu. Mutum ya ɗau al'auransa ya kai inda bai halatta gare shi ba, wannan haramun ne, sabawa Allah ne, yana daga cikin kaba'irul zunub. Mutum ya zamanto yana fasikanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wala taqrabu zina. Wasu aka ga suna luwaɗi ko ta hanyar sun tsafa abun don neman abun duniya, ko kuma kawai luwaɗi. Aikin mutanen Annabi Lutu alaihi salam, wanda aka juya ƙasa aka kifar da ita, sama ya koma ƙasa, ƙasa ya koma sama, dalilin wannan aikin aka turo bama bamai daga wutar jahannama, duwar watsi daga wutar jahannama suka rinka jefe su, aka halakar da su. Ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Amma wasu suna aikata wannan mummunan aika aika a cikin wannan al'umma. Allah ya kawo sauƙi. Daka muminai su ne lifurujihim hafizun. Wasu zaka ga suna aika aika da mata waɗanda ba su halatta gare su ba, har a samu wasu mata wai masu zaman kansu. Wannan mummunan aiki ne, sayan fishin Allah ne. Muminai ba su da wannan. Illa ala azwajihim, sai dai kawai sun takaita ga matansu na halal wanda suke da aure tsakaninsu, su ne suke iya ɗaukan al'auransu su kai gare su. In sun yaga kuma suna da lada a gurin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum, ko abun da daman su ya mallaka, ku yangi, ya halatta gare su. Allah ta fa innahum ghairu malumin, to su kan waɗannan ghairu malumin, ba ababen zargi ba ne. Allah subhanahu wataala ya halatta wa mutum iyalansa, matansa wanda ya aure su ta hanyar aure ko kuyanginsa. Waɗannan Allah subhanahu wataala ya ce ghairu malumin. Ghairu malumin, malamai suka ce in mutum yana tare da matarsa a ɗaki suka sake labule, mutum ya san cewa mata da miji ne kadai a wancan ɗakin, an sake labule, yana tafiya da ya zo gurin sai ya rage kafa, ya rage yana ɗan kasa kunne ya ji me ake yi, ya aikata haramu. So da Allah ya ce fa'ula'ika ghairu malumin, fa innahum ghairu malumin, waɗannan ghairu malumin ba a zargin su. Mata da miji ne a cikin wancan ɗakin, eh, wane da wance matarsa, eh, suka sake labulen, eh, kai Allah ya musu albarka, sai ka wuce da sauri, ba ruwanka. Amma ka rage tafiya kana so ka ji motsin da suke yi, ko ka ji to laifi suka yi. Ko ga miji ya goyo matarsa, shi goyo ita ta ce ya goye ta, ya goyo ta, sun tsago kasuwa, ba mai abun kunya ba. Wannan soyayya ta kai. Saboda haka sai a yi musu kabbara kawai, aiwa abuna kawai shikenan. In akwai mai kyauta ma ya ba su kyauta, irin su ake bawa kyauta, ba wanda zai je yana makalewa ba a gan shi ba, yana ta ƙoƙarin yayi fasikanci. Amma waɗannan fa ulaika ghairu malumi. Haka mutum ya goyo matarsa a mashin, ya ɗauko matarsa a mota, ya yi menene, duk wannan daidai ne. Ya ko a bayansa ya goyo ta, ya yi daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye da Safiya yana itikafi, ta zo gare shi. Lokacin da suka gama zama sai yana rakota, da ya rakota bakin ƙofar masallaci, ya rakota daga masallaci ba, Sai ga wasu mutane su biyu za su wuce daga cikin sahabbai. Da suka gani sai suka ƙara sauri suna wucewa. Sai ce ala rislikuma, a ku dawo, ku dawo, ku dawo. Sai suka dawo, suka ce ya Rasulullah, me ya faru? Yace innaha Safiya. Wannan Safiya ce, kusan Safiya ce. Don gurin duhu ne. Kaga ashe yana tsaye da ita, amma ba wani abun damuwa ba ne, saboda matarsa ce. Su kuma kar shedan ya sa wani abu. Sai ce innaha Safiya, ku sani Safiya ce. Suka ce haba ya Rasulullah, akan kai din ma? Sai ce a'a, inna shaytana yajri fi ibni adam majrad dam. Shaydan yana gudana, yanzu inda ya ba su sun wuce sai sun yi gaba can, sai ɗan ya dinga cewa kai, amma na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh ƙwarai shine, to amma a cikin matarsa akwai wanda ta kai wannan tsayi? Sharin shedan. Ko akwai wanda ta kai wannan kiba? Kai, ni ma fa ina ga a cikin matar, to da wa yake tare? To daga nan an samu matsala. To shi yasa inna shaytana yajri fi ibni adam majrad dam. Daga idan wai kai ka iyalinka akan mai shikenan kawai, ba wani matsala. Wanda ya gani ya sani, wanda bai sani ba ya rage nasa. Yawa, kana da lada insha Allah ta'ala. Ka kai ta inda duk za ta je ka samu lada. To ka yawa, to haka abun nan. Fa ulaika khairu malumi. Ba a tsayawa ana neman a zargi miji da mata. Shi yasa malamai suka ce miji da mata duk wanda ya shiga tsakani har ya sa suka rabu, Allah ya tsine masa, Allah ya haramta masa aljanna. Wasu suna nan kawai su zaman su, ko a cikin dangi ko a cikin abun nan, kawai su sai sun raba miji da mata. Hatsari ne, hatsari ne. Haɗawa ake so a yi. In an haɗa shikenan. Mahaifi da mahaifiya suna da iyaka tsakanin miji da mata. Fa ulaika ghairu malumi. Idan mata ta zo gida ta kai wa babanta ko waliyinta complain akan mijinta, to shari'a an fi so a yi a ɗakinta. Karka ce zauna a nan in ba ya zama dole ba. Akwai abubuwa dattijo zai gane me ya kamata. In ya kama a ce a zauna a nan, farko tambaye ta, shi ne ya ce ta zo? In shi ne ya ce ta zo, to ta zauna sai a kira shi. Amma in dai ta taho ne ba da izinin sa, maza maza kar ka barta ta koma, ta koma. Farko tambayi mace ta zo gida, da izininsa kika zo? A'a, to tashi ki koma. Me aka yi? Ta gaya maka, ta gaya maka, shikenan, tashi ki koma, ina zuwa. Shikenan, in ta koma, ai kira da daddare sai ka kama hanyar suna ta ɗan tattaunawa. Idan ka fahimci haka, sai ka fita a hankali, shikenan, sai da safe. Ba a ce tun da suka haɗu su biyu, ai complaint da ta maka ɗin ya riga ya wuce, an samu annasikh wal mansukh. Yawa, yanzu haɗuwansu nan ya soke abin da ta zo ta gaya maka. Sai dai in ta sake tuna maka kuma, sai ka ce eh, za a duba a gani. Saboda me? Saboda a lokacin kar ka yi sallama. In ka yi sallama suka ji ka shigo, to shikenan, sai ka dawo da wancan fishin kenan. Da sun zauna sun nitsu, ka dawo da wannan fishin. Me kika zo kika gaya mun ɗazu? Kaza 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 kaza. Kai kuma menene? Duk bata lokaci ne. Tunda ka zo ka same su tare, ba sun gama ba, ai shikenan kawai. Fa ulaika ghairu malumin. Amma sau da yawa akwai rashin dattaku, mata yar mutum ko wanda shine waliyinta ta taso ta zo, ya kika zo? Eh, ta yi fishi ne. To zauna. Ina kuskure ne wannan. Farko tambaye ta, da izininsa kika zo? In ta ce da izininsa ta zo, to zauna, za mu kira shi. Yau sai a zo a duba a gani. Shi yasa mace mai hankali ba ta tafiya gidansu sai da izinin mijinta. Ba ta tafiya sai da izinin mijinta. Komin fishin da mace take ciki, ta tambaya ta ce ina so ka banni in je gida. Akwai abun da zai iya kona ta, ba za ta iya jurewa ba, sai in ta je gida ta faɗa. To ta ce ina so ka banni in je gida. Kai kuma namiji, in dai ka ga mace ta yi fishi ko tsakanin kai da ita, ta ce tana son ka barta ta je gida, malamai suka ce ka barta, ka ce a to je ki. To idan ta je shikenan, daga baya ko ka je ka same ta. Saboda me? Fa ulaika ghairu malumin. Tsakanin miji da mata ghairu malumin, ba a zargin su. Ba a riga an daura aure ba, shikenan. Duk bincike ana yin sa ne kafin daura aure. Famani wuta ga wara a zalika, Malam Usman, ka dame mu da nuna lokaci, kace ɗaya. Insha Allah ta'ala in muna raye lokaci na gaba za mu karisa, za mu ci gaba da wannan. Muna fata Allah ya sa mu dace. Wallahu ta'ala a'lam.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Sako masu neman addu'o'i da wannan addu'a ne shi ma ya ce, ko suka ce muna yi wa malam fatan alheri da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Takardar daga al'ummar tashar Daɗin Kowa da kewayenta, suna roƙon malam tare da roƙon mai girma gwamna da musu wannan tashar. Har yau shiru. Suka ce don girman Allah a taimaka a buɗe musu domin su samu da suke sana'a su ciyar da iyalansu. Wannan ya ce yana neman addu'a a wajen malam da 'yan uwa, yana yawan yin tunani da yake yawan dabaibaye shi idan ya shiga sallah. Yana iya ƙoƙarin shi, amma da ya shiga sallah sai ya gagara focus a kan sallar da yake yi. Tunani daban-daban suna zuwa mishi, a taya shi addu'a Allah ya yaye mishi. Akwai wanda ya rasa aiki, aikin da yake kusan shekara 1 da rabi, ya ce bashi ya masa yawa da kunci, a sa shi da addu'a Allah ya yaye masa kuma ya yassare masa. Akwai wanda iyayensa ba su da lafiya, shi kuma yana karatu, yana roƙon Allah ya ba su lafiya, shi kuma yana karatu, a sa shi addu'a Allah ya ba shi nasara. Akwai masu neman gida da aure da aiki da masu neman jari mai albarka. Akwai wanda ya ce za a yi wa mahaifin shi aiki surgery bayan sallah, Allah ya sa a dace ya kuma ba shi lafiya. Akwai wanda ya ce Allah ya ba shi ikon haddace Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan bayin Allah da suka turo suke bukatan addu'o'i gurin bayin Allah, na ayan tunatar da mu Dr. Yusuf ya rubuta cewa a cikin littafin nan na Akhta'ul Musallin, wadda Sheikh Minshawi, duk da cewa wasu na cewa ba Minshawi ƙari din ba ne ya rubuta littafin, wallahu alam, ya ce sallah ba hula makaruhi ne a cikin kurakuran masu sallah. So a mun yi bayani akan rashin hula a baya, muke cewa bai nuna ba sallah ba. To shi ya bayyana cewa makaruhi ne, ya kamata a ce mutum ya rufe. Misali a masaban Hanafiya, za ga har ajiye huluna ake a masallaci. Za a ajiye hula a masallaci, waɗanda ba sa sa hula da sun zo masallaci su ɗauka su ɗora. In mutum aka idar da sallah ya gama nafilfilinsa kawai sai ya ajiye ya fita in ya zo fita. To haka nan dai a yi ta abun nan. Lokacin da muke yara, kakarmu takan ce mana idan ba mu sa hula, wata ce shaidan yayi fitsari a kanku ko? Haka haka suke gaya mana, sai mu sa. To Allah ya sa a dace. Matasa suna ji da abun nan ne. To Allah ya sa a dace. So in dai za a je sallah ya kamata, ko da mutum ya saba ba hula din, in za a je sallah ya kamata a ringa sawa, musamman lokuta mai. In zai je neman aure yana sa hula, in ji Malam Muhammad Lamin. In zai je, amma in wani fa shi ado yake ba hula ya je neman aure, amma in ya ga abun gadan-gadan, to zaka ga ko balle in yana gaisa babanta zai fita, ya san in ba hula ba zai kai labari ba. To ya kamata mutum a rinka sallah da hula, yana da muhimmanci gaskiya. A waɗanda suka turo suke buƙatar Allah suna roƙon a taya su roƙon mai girma gwamna cewa wata 9 suka ce gaba ɗaya tashar an rufe ne saboda sun yi wani laifi, sun saba wa dokar gwamnati ne aka rufe. An koma sabuwar tasha, aka ce su tashi su koma, sai suka ce a'a. Na'am. To idan masu takaddan, saboda yawanci irin wayannan abubuwan ba wai wani burgewa ba ne a yi magana da gwamnati a gaban loudspeaker akan abin da baka da ilimi a kansa. Yawa, yawanci ya kamata mun san menene hakika ne. Na'am. Anya, kana da bayani, kana da ilimin abin da ya faru?
Da an bar su ne saboda suna lokacin nan da bacci.
Eh.
Kada sa irin Lagos da sauran su.
Na'am.
Sai ba su bari ba, su ci gaba da.
Okay.
Da ya tabbatar suna
Ga wani bawan Allah ya bayani, ya ce shi abin da ya sani da an bar su ne Su rinka lodin abun da ya shafi gabacin jiha. Yawwa, to sai kuma su banda lodin irin su Lagos su abun nan, sai kuma sai suna yin wannan lodin da aka ce kar su yi a gurin, alhali ga can inda za a yi irin wannan lodin. To irin wannan in har haka ne, ya kamata dai a duba hakan ne. Kana da tabbacin haka ne? To ya ce yana ga wani yana ɗaga hannu fa. Na'am, ƙarin bayani akan wannan. Okay. To ga wani ya ƙara bayani, ya ce ba wai officially ko formally, wa ma'ana ba wai an ba su ta ka'ida ta daga gwamnati cewa su yi abun ba ne, sai suna yi. Sai shi wannan gurin da suka je tare da gwamna gurin, sai mutanen tashan sai suka fito bakin titi, haka ne? Da suka fito bakin titi sai ya ce, "A wa'innan fa?" Sai aka ce mutanen wani tashan. Ya ce ai shi tasha ɗaya ya sani, don haka kawai a abun nan ɗinsu. To su kuma masu bin umarni sai shi kenan, kaga tunda a abun nan. To kaga duk irin wa'in a yadda muke rayuwa a nan, muna sha'awan karya doka wani sa'i ko da za ta zama maslaha gare mu. Su kuma su ɗau wani mataki, mu ko mu shiga wani hali. Su shugabanni ya kamata su duba yanayin yadda talakawa suke ciki. Su talakawa ya kamata su duba yanayin su kansu, kuma su san girman mai mulki. Mai mulkin ya zo aka fito bakin hanya, wani abu ne ba. To duk irin wa'innan abubuwan kaga yanzu sai yanzu ka san abu nan ne. Yanzu muka san abu nan ne. To muna fatan idan alkhairi ne, ci gabansu a gurin kuma shine zai zama maslaha ga jihar Gombe. To mun san shi mai girma gwamna mai sha'awan jihar Gombe ne, kuma mai tausayin talakawan Gombe ne. Sau da yawa mun tabbatar yana da tausayin talakawar Gombe. Zaka ji yana magana wani sa'i yana cewa, to in ka matse talaka to yaya zai yi? Har ma wani sa'i zaka ji yana cewa da Alkur'ani fa na rantse. To yanzu idan aka zo aka taɓa jinin wani ko kuma na yi kaza, wane ya shiga talauci, yaya zan yi a gaban Allah? To irin wannan maganganun sukan sa mu kyautata zato gare shi. To tunda yana da tausayi irin wannan, insha Allahu muna roƙonsa idan har haka zai zama maslaha, to muna fatan Allah ya sa ya duba yanayi din, ya kuma duba abin da ya dace. Muna fatan insha Allahu mai girma gwamna zai ji wannan roƙo, kuma mun san insha Allahu ta'ala zai ji. Zamanin yanzu ko kalma ɗaya kai a gurin mai girma gwamna sai an aika masa. To muna roƙo mai girma gwamna, yadda muka san ka da tausayi kuma kana da ƙoƙari, kuma ɗan adam tara yake ba goma ba. Wataƙila sun yi abin da bai dace ba, amma in aka duba, aka duba maslaha, musamman da yara ƙanana da suke ciyarwa da sauran ɗawainiyoyi, to sai a duba lamari ɗin. In dai ba zai zama matsala ba, to sai a duba a gani. Ku masu mulki kuna iya ganin abubuwan da mu ba za mu gani ba, mu talakawa. To amma dai mun san kuna da tausayi insha Allah. Allah ya ƙara albarka, Allah ya sa a dace. Roƙon wa'innan bayin Allah mun isar da shi, muna fatan Allah ya sa mai girma gwamna ya ji, kuma Allah ya sa a yi abun da ya dace. Wallahu ta'ala a'lam. Dukkan waɗanda suka turo suke buƙatan addu'o'i a gurin bayin Allah, muna fatan Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wanda suke neman buƙatan addu'o'i, kullum in ana yi, insha Allah ba za a gaji ba. Mun san Allah kuma mai amsawa ne. Ya Allah, ka amsa addu'o'inmu. Allah ka ba su aiki, waɗanda ba su da aiki Allah ka ba su ayyuka. Waɗanda suka gama karatu suna buƙatan ayyuka, Allah ka ba su ayyuka. Waɗanda suke buƙatan muhalli, ya Allah ka ba su muhalli. Waɗanda suke buƙatan buɗe muhallinsu, ya Allah ka yassare musu su buɗe muhallansu. Ka azurta kowa da arziki na halal. Masu rashin lafiya, Allah subhanahu wataala ka ba su lafiya. Waɗanda suke fama da ƙuncin rayuwa, Allah ka yaye musu. Masu neman aure, Allah ka ba su aure mai albarka, maza da mata, kowane ɓangare. Sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah ka kawo mana nitsuwa a wannan jiha tamu, ka ƙara mana nitsuwa da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu.
Allah ka mana kariya da kariyarka. Masu nufinmu da sharri, Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah, abubuwa da suke faruwa a garuruwa daban-daban na tarzoma, Allah ka kawo sauƙin su. Ya Allah, ka kwanaki na rahama da gafara da yantawa, Allah ka samu na cikin wanda suka dace. Allah ka gafarta mana da iyayenmu da kakanninmu da zuriyarmu da iyalanmu. Allah ka hada mu cikin jannatul firdaus. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan jami'a, Allah ka kara mana albarka a cikinta. Shugabanninta su yi, Allah ka yi riko da hannuwansu zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ka hada mu cikin jannatul firdaus. Allahumma ijma'ana fi jannatil firdaus bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.